Shugaban majalisar malamai ba, ko kai ka yanke wa izalan cibi. Yawa. Amma me yasa kuka bar yaran ku yan jagaliya, yan ƙungiya a ƙauye, kuke barin su da wannan littafin su ɗauka, kowane ba gidaje ya ɗauka ya karanta, ya karantar da ɗalibansa? Me yasa kuka sa a high Islamic yaran ku yan JSS 2, JSS 3 ake karantar da su wannan littafin? Sa'an su ne littafin?
Sai muka ji a kwanan nan yana ta musu ruwan ayoyi. Kuma abin mamaki shine ba ma zagi zalla ba, ayoyi ne na asalin manyan kafirai ya ringa sakewa a kansu. Waddu waddu ko waddu law takfuruna kama kafaru fa takununa sawa, waddu law tudhin, waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim. To amma abin mamaki shine fa ba ga wani abin da suka saba wa shari'a sako musu waɗannan ayoyin. Ya sako musu waɗannan ayoyin ne wato dan sun saba masa, dan sun zage shi, sun ci mutuncinsa. Akar makalla, ka ji tsoron Allah. Baka cikin duniyan nan ne irin barnan da suke yi? Baka Najeriya ne irin barnan da suke yi? Me yasa tun lokacin ba sako musu da waddu waddu ɗin nan ba, sai yanzu kwanan nan da suka taba ka?
Kaga kenan malamin duk bannar da kaga yaron nan yana yi na Bauchi, wallahi malamin shi ya dora shi akai. Dan haka yana cikin man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, ya sunnanta a sunna a musulunci, ya sunnanta mana mummuna sunna. Dan haka fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ba'da ila yawmil qiyamah. Har kiyama duk wanda ya aiki da irin wannan, ya rinka ganin cewa abin da ake ce ma kishin sunna, abin da ake ce ma tauhidi shine fitsara da rashin kunya da nuna kowa mutumin banza ne, kai kadai ne na kirki. Ka ɗauko abin da wato ramatni bida'i har masu da'awa, shi yana nan kawai. Kowaye kai, duk darajarka, duk kimaka, kana yin abu zai hito ya maka magana. Kana hito abu zai hito ya ba ne ya rashin kunya, ya fitsara. Su kuma matasa yan uwan shi mahaukata wa'inda ba a ba su tarbiyya ba, sai ka ji suna kaji malamin Allah, kaji malamin Allah. Shi kowa tsefewa yake yi, kowa caccaka yake yi. Ina rantse muku da Allah, wallahi tallahi, irin wa'innan malaman har abada wallahi ba za su taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Wallahi tallahi, ina rantse muku da Allah, duk irin wa'innan malaman wallahi ba za su taɓa haifar da abin nan ɗalibai na kirki ba, mutanen ƙwarai ba. Wallahi 'yan iskan gari fitsararru kaɗai za su riƙa haifar mana. Ta ya za a ce kai wai malami ne, amma shi kawai matashi ba, amma wane kaza kaza, wane kaza. Yanzu akwai wannan sakaran abin nan, sakaran yaron da aka tafi aka bashi ne, ce aka tafi aka bashi, malamin shi ya dora shi akan wannan shirman. Duk kuma haka za ka yi ta gani, haka za a yi ta tafiya daga nan har abada. Dama Magaji Mahi lokacin shi ma haka yi ta yi kawai, kowa mutum banza ne sai shi shi kadai. A lokacin muka yi ta kawo abubuwa nashi, muka yi ta kawo abubuwa nashi wanda ya abin wanda shi ma ya kauce. Duk abin da ya zargi malaman sunna akai, shi malamin wannan mahaukacin na Kano, abin na Bauchi, shi ma sai da muka kawo irin wannan, exactly irin wannan abubuwan, babu wanda bai fada a ciki ba. Saboda ka'ida haka ka'ida Allah take: la tudhiri shamatata bi akhika almuslim ko li akhika almuslim fayu'afiyahu Allah yabtalik. In dai zaka bayyana shamata, zaka bayyana dariyar keta da mugunta ga dan uwanka musulmi, kai ta aibanta shi, kana wulaƙanta shi, wallahi sai Allah ya warkar da shi, kai ya jarumce ka. Haka malamin shi ya tafi ta wannan abubuwan, ya zo ya ta abin da caccaka su Malam Abdulwahab, yana cewa ba ahli sunna ba ne ba, wai saboda abin nan sun gaisa abin nan da yan bid'a, yan bid'a sun kawo musu ziyara. Ya zagi su shugaba abin nan Bala Lau da su Malam Kabir Gombe. Sai gashi shi mun kawo bidiyo inda yan shi'a suka kawo masa ziyara har masallacinsa, abin da ba taɓa gani a mana ba. Sannan muka wannan bai shehu ba, muka kawo inda shi ya je wajen yan shi'a. Sannan an ce ai su Malam Abdulwahab sun ce abin nan yan ɗari ko yan uwanmu, sai muka kawo inda shi ya ce yan shi'a yan uwan shi. To Allah abin wasa ne? Ta yaya? Ai wannan ka'idar da suke cewa man ayyara akahu bi dhanbin ɗin nan lam yamut hatta ya'mala. Ai bayan da za ka aibata dan uwanka da abu sai ka fada a ciki. Ba wani abu in yayi magana ai yan raraka ne, ai suna biya ma yan siyasa. Sai gashi rigimar shi da gwamnan Bauchi akan raraka ne, akan ya nemi a bashi game village, fili da zai rinka sallar idi, aka hana shi. Dan me kai a tsokokun gurin ka iya dan abin yan mutanen ka yan kwarori zaka nemi a baka masallaci a hana ka, daga nan ka rinka gaba da gwamna? Sai ka ce su kuma yanzu izala da girmanta da fadinta, ka ce ita ba ta da haƙƙi da za ta nemi abu a wajen gwamna. Ku gane lalacewa irin mutanen nan. Su kowanne cikin su a ɗaiɗaikun su yana da damar da zai je ya nemi alfarma a wajen gwamnati. Yanzu shi malamin shi Abin nan marigayi, Allah ya ji gan shi gafarta mai, yana da damar da zai je wajen Bala Muhammad, wajen Kauran Bauchi, tun kafin shi ma MA, duk ya je wajen su ya nemi alfarma ta fili da zai rinka sallar idi. Amma ita Izala yanzu ba ta da alfarmar da za ta je ta nemi fili na masallaci, ko kuma ta ce a zo a gina mata masallaci, ko ta ce za ta gina jami'a. Da Allah ka ji wannan lalacewa. Me ya bambanta wancan da wannan? Ai malaman ƙungiya suna campaign, suna raraka, suna campaign. Sai ga shi kuma yayi mu Buhari campaign, yayi mu MA campaign, ya kuma zo yayi ma abin nan Sadiq, iya Marshal Sadiq, yayi mai campaign. Okay, to me ya haramta na yan ƙungiya ya kuma halatta na shi wannan malamin? Kaga kenan malamin duk bannar da kaga yaron yana yi na Bauchi, wallahi malamin shi dora shi akai. Dan haka yana cikin man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, ya sunnanta a sunna a musulunci, ya sunnanta mana mummuna sunna. Dan haka fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ba'da ila yawmil qiyamah. Har kiyama duk wanda ya aiki da irin wannan, ya rinka ganin cewa abin da ake ce ma kishin sunna, abin da ake ce ma tauhidi, shine fitsara da rashin kunya da nuna kowa mutumin banza ne, kai kadai ne na kirki. Ka ɗauko abin da wato ramatni bida'i hawan sallat, abin da kai ke ciki, ka je ka jefi wasu, kuma ka ce wai dole kai ne mutumin kirki, su abin da yan banza ne. Kai naka ka wanke, nasu kuma ka ce ba daidai ba ne ba. To matuƙar duk wanda ya wannan ranar har kiyama ta tsaya, wanda ya sunnanta, to shi abin da shi ke da zunubin na asali, kuma shi ma wanda ya din yana da zunubin, amma irin zunubin su za a ɗauko a bashi. Yanzu idan yau wani aka samu, wal iyadu billah, ya kashe wani cikin abin, wani ya kashe wani, to zunubin da aka bashi na kisan sai an ɗauka an ba Qabil. La yuqtalu muslimun zulman, ba yanda za a kashe wani musulmi a zalunci, illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min dhanbi, sai face dan annabi Adam na farko ɗin nan sai ya zama to yana da kaso na zunubi, li'annahu awwalu man sanna al-qatl, shi ne farkon wanda ya fara sunnanta kisa. Su saboda haka duk wanda a cikin sunna ya fara sunnanta mana wannan iskancin da rashin kunyan da matasa da sunan cewa wai faɗin gaskiya shine wannan fitsara da rashin kunya da kowa ka taɓa, to wallahi yana da wannan zunubin. Su saboda haka ga nan Magaji Mahi ya taso a lokaci ɗaya fa ya ci mutuncin su Dr. Sani, ya ce ƙarya ne, ba wani prof ma na abin na hadisi gaba ɗaya a Najeriya, duka daga prof ɗin gona sai wani ne. Da haka yanzu abin da ke so, yana so ya zagan maka Dr. Sani. Yanzu matashi mara kunya irin wannan ya zo ya zagi Dr. Sani, to ka faɗi me ya rage kuma yanzu? Idan yanzu a sunna irin su Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ana ganin ba su tsira daga zage su ba, to yanzu me ya rage mana a sunna gaba ɗaya? Sai iska fitsararru irin su jahilai. Jagororinmu na addini ya riga abin nan ɗinsu a lokaci ɗaya ya ɗauko Dr. Jalo ya yi kace-kace da shi, ya yi ƙarya, ya yi ƙarya, ya ce da yawa wannan abubuwan da ake yi ai duka wato ainihin magana ce ta wane ne, ai duka magana ce abin nan ta yan abin nan masu rajin abin nan kabilanci suke ta kaza kaza. Maganar dakta daban inda ta fuskanta daban, shi kuma haukan shi inda ya fuskanta daban, tunda karamar ƙwaƙwalwa gare, bai da hankali. Na sha faɗa cewa har yanzu ina faɗa, wallahi wannan kamata ya yi mutane su rinka tausaya mai, saboda billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya fahimci mutum da kyau, ya zama to kana da ilmu nafs, psychologically ka fahimci ake ce mutum, kana gani ka san yaron bai da hankali, kana gani ka san mahaukaci ne. To illar abin mamaki.